To wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa, ilamu, ya ku mutane ku sani, annama a taƙaice ba tare da tsawaita bayani ba, alhayatu duniya, ita rayuwar duniya abubuwa ne guda biyar, kuma duka babu wani na kirki a ciki. Rayuwar duniya abubuwa ne ga sunan guda biyar wanda Allah ya ambace su. Ya ce kaga la'ibun, ita rayuwar duniya wasa ce. Shi abin da ake ce masa la'ib shi ne abin da in kai zai amfanar da kai a duniya, amma a lahira kuma baka da komai. Kamar motsa jiki da kake yi, ka yi tafiya a kafa ko ka ɗan yi gudu haka don jininka ya bi jiki. To kaga ko ka ci abinci kyakkyawa wanda zai bi jikinka, to kaga wannan la'ib ne kawai. Sannan wala haun, abu na biyu, rayuwar duniya wargi ce, mana wani irin wasa ne mara amfani duniya da lahira. Inda ka san dai mutum ya buɗe waya yana game, in ya gama me ya samu? To kaga bai samu komai ba sai bata lokaci ma. To lahau kenan. Ita rayuwar duniya bata wuce ko dai wasa ko wargi. Abu na gaba na uku, wazinatun. Rayuwar duniya bata wuce ado ba. Ka samu dan kareriyar shaddarka, in kai bahaushe ne ka saka, in bature ne ko balarabe ya samu wata jallabiya mai ɗan karen tsada. Domin jallabiyar nan da kake gani fa kala-kala ce. Eh, sai ka taɓa wata zaka ce a jallabiyar, eh, ashe yadi yadi ne, quality quality ce, ba irin wannan tamu da muke sawa ba. To haka nan bature duka coat coat ce, da bai wuce dai kawai zina ba, ko ka yi gida mai kyau, ko ka yi hula mai kyau, ko ka yi mota mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wata fakurun bainakum. Abu na huɗu kuma shine ko kuma abin da aka samu don a yi ta fahari, a yi ta alfahari wa juna. Rayuwar duniya ba ta wuce alfahari ba. Waɗanda suka ci zaɓuɓɓukan nan na share fage, kaga su yanzu bai wuce su ta alfahari ba. Saura kuma na ƙasa baki ɗaya. Allah ya ba mu mutanen arziki waɗanda za su taimake mu. Sannan abu na ƙarshe, wata kasurin fil amwali wal auladi, sai kuma neman yawaita dukiya da kuma yawaita 'ya'ya. Su 'yan duniyar mu ta yanzu ma ba su damu da 'ya'yan da yawa ba, sun fi damuwa da yawan dukiyar, ko ba za su iya sarrafa ta ba. Eh, wani abu dai sai ɗan Najeriya ya ta tara kuɗi kawai, ko da ma ba zai iya sarrafa dukiyar ba. Allah ya kare mu. To duk waɗannan idan ka haɗa su gaba ɗaya, kamar gaisi, ya yi kama da wato ruwan sama da ya zubo yadda ki ƙasa, ƙasan nan kuma ta fitar da shuka iri-iri. A jabal kuffara nabatu, tsirrai suka dinga birge kafirai, suna ganin kawai shuka ta fito ta yi kyau, ma'ana duniya ta samu, ma'ana sun samu lahau, sun samu la'ibu, sun samu tafakur. Kaga su wannan duk yana burge kafirai, ko ba haka ba? Eh, shi kafiri waɗannan ƙayace-ƙayacen suna burge shi. To yayi kama da manomi da ya ga kayan gona yayi kyau, shi ma zai burge shi. To amma wata rana fatarahu musfarran a sun mai hiju, sai fa ya fara bushewa, ya fara ƙeƙashewa. Fatarahu musfarran, sai kaga ya zamanto ya yi fatsi-fatsi, ya zama jaja-jaja.
Kwana biyu ma sun mai kunu hutama, sannan sai ya zama karmami, ya zama ya radaddage gaba ɗaya. To haka rayuwar duniya take, duk yadda ta kai da ƙololuwa, to kuma ƙasa za ta. Ko dai abin ya tafi ya banka, ko kai ka tafi ka bar abin, ko kuma ga kanan abin yana nan amma baya maka kyau. Zuwan da ya shekara 80 ko ya shekara 90, ko riga ya sa ba za ta masa kyau. Haka ne ko? Ko motar ma ya hau sai ka ji yara suna cewa "Money miss road." Kudi ya yi wani waje bai dace da shi ba. Saboda haka kaga fatarahu musfarran kenan, sun mai hiju fatarahu musfarran, ya riga ya kekashe, ya bushe, ya zamanto ya tsufa. In riga ya sa ba zai yi kyau ba, in budurwa yake nema ba ta san shi, komai ma ba a yayinsa. Ƙarshe sun mai kunu hutsamin, sai a ji a jefar da shi, ya mutu. To mutumin da ya amfani da wannan rayuwar duniya ta hanya mai kyau, to zai more ta kuma a lahira. Mutumin da ya amfani da wannan rayuwar duniya ta hanya mara kyau, shi kuma zai sha azaba a lahira. Ita lahira ta ajiye abubuwa guda biyu. Wanda ya ɗauki waɗanda, ko na yi tsallake ne? Me na tsallake? Wata fakurin bainakum na karanta ko? Eh, yanzu fil akhirati kawai muka zo. To shine nake yin ƙarin bayani. To lahira kuma, wanda duk ya biye wa duniyan nan ta tafi a banza, to azabun shadidu, zai hadu kuma da azaba mai tsanani. Wanda kuma ya bi ta ta hanyar da ya dace fa, wa magfiratun. Ko kaga lahira sai ta tara abubuwa guda biyu ta ajiye wa 'yan duniya. Wanda ya bi duniya ta kwashe shi, ta kwashe masa kafa, azabun shadidu. Wanda bai biye wa duniyar ba, ya mai da duniyar tsani ce ta hanyar samun lahira, ta zama masa hanya mai kyau, a to shi kuma wa magfiratu, gafara tana nan tana jiransa. Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai wa gafara. Minallahi, zai samu gafara daga Allah, wa Ridwan, da kuma wata irin yarda ta Allah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai bace face rayuwa wacce take inda ka san mafarki haka take, haka za ta zo ta wuce kamar mafarki. To wani sai ta yaudare shi, sai ta je ta jefa shi gurin da zai halaka na har abada. Wani kuma ya mai da ya ta tsani domin ta yi masa jagora zuwa ga lahira. Wannan aya da malam ya kawo ta ƙara nuna mana matsayin duniya da kuma matsayin abubuwan da mutanen duniya wato suke neman duniya dalilinsa. Ko dai kana neman la'ibu, mutum ya ɗan mori wani abu, lahira ba komai, ko ta zama masa zini abin nan lahau, duniya babu, lahira babu. A duniyan ya ta shirme, a lahira ya sha duka. Ko kuma a'a, ta zama masa ado, zai mora a duniya kuma, ko dai ya mora a duniya ya ado da ita, kuma lahira ma ta zama masa ado ɗin, domin adon ya yi wanda shari'a ta yadda. Ko kuma mutum ya je ya ta alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah kuma baya son masu alfahari. Allah ya kare mu. To duka dai wannan yana nuna mana mu hankali da duniya, ba guri ba ne, mata'ul gurur ce, jin daɗi ne mayaudari mai ɗauki hankali. Karka yadda ƙanƙanin nan ya raba ka da mai yawa, ita ce lahira. Allah ka samu dace. Wakala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce zuyyina linnas, an ƙayata wa mutane, an nuna wa mutane, an soyantar wa mutane hubbu shawat, suna matuƙar son sha'awa, wato abubuwan da rai yake so shi ake ce masa shahawa. Bahaushe ya ce sha'awa ko shahawa, shahawatu. Ba zai ce shi ba zai iya faɗa ba, sha'awa kawai. Me sha'awa da Hausa ne? Eh, kwadai.
Shine sha'awa. Menene sha'awa da Hausa mai kyau? Na? Abin da rai yake so ko da Allah baya so? Eh mana. Eh, shine sha'awa. Abin da rai yake so ko Allah baya so. Eh, shine sha'awa. Ko ba haka ba? Eh, rai inda yana so to ko Allah baya so shine ake ce masa eh, wannan ya bi sha'awar zuciyarsa. To Allah ya raba mu da sha'awar zuciya. To an ƙayata wa mutane minan nisa'i, wato san mata. Hubbu shahawati minan nisa, san mata. Wani shi dai in mata ta masa kyau ba ruwan shi da addininta, ba ruwan shi da tushenta, ba ruwan shi da komai, tun da dai ta masa shi kenan. To wani a nan yake halaka, ko mu ce mafiya yawan mutane a nan suke halaka saboda sha'awar soyayya, soyayyarsu da mata. Matarsa za ta iya taka dokar Allah bai damu ba, tunda dai tashi ci, tunda dai shi tana burge shi shikenan. Allah ya kare mu. Haka ne jama'a? Walbani ne sai kuma yaya. Wani garin san ɗansa to ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da ma'aikin Allah. Saboda mene? Saboda bai san abin da zai ɗaga wa yaron hankali. Duk abin da yaron nan baya so to shi kenan shi ma baya so, ko da Allah yana son abu. Duk abin da yaron nan yake so to shi yana son wannan abun, ko da Allah baya son wannan abun. Allah ya kare mu. Bayan wannan wal qanatir, sai dukiya. Eh, dukiya ita ce alqanatir. Eh, wato jam'i qintar kenan ko? Ba ya ce wa ataitum ihdahunna qintar ba? Eh, to qanatir to jam'in sa kenan. Dukiya almuqantara wacce ake tara ta. Eh, wani yana son ya dinga daga waya sai ya murmushi kawai sai ya aji. Eh, idan na ya ga statement of account ɗin shi sai ya murmushi. Alqanatir almuqantara, dukiya almujamma'a wacce aka tara ta kawai, bai ci ba, bai sha ba, bai taimaki wani ba, tana nan ana kallon ta kawai. Wani minar zabi na zinari ne, wal fidda da azurfa, su ne ainihin kuɗi na duniya. To kuma naira da dala da waye su kuma madadin zinari da azurfa ne. Wal kailil musawwama, sai kuma wato dawaki ingarmomi, zamanin dokuna kenan, ko kuma yanzu mu ce motoci. Sai kaga mutum ɗaya yana da motan hawa guda biyar. Mutum ɗaya ba? Na? Akwai mai 30? Din na hawa kuma? Akwai mai 50 ma aka ce. Kuma kowace sunanta mota. Wannan duka hubbu shahawati ne. Eh, to kaga duka wannan wal an'am, sannan ga dabbobin ni'ima. Yawancin mawadatan zaka ga suna da kuma wato guraren tara dabbobi. Wani dawaki ne ma na hawa na yin bol kawai a kai, a yi bol ɗin doki, a so wa doki drum na zuma ya sha, a so masa biskit ɗin shi kamar na miliyan 2 ya dinga ci kaɗan kaɗan. Biskit ba, biskit ɗin doki. Daga nan za a kai shi Lagos a sa shi guda ɗaya a mota, eh, ko kuma jirgin sama. Eh, kaga dai shanu yana ke zuba wajen guda nawa a to shi ƙwaya ɗaya za sa ko ƙwaya biyu a masa inuwa ma. Eh, ga biskit ɗin shi ga zuban shi yana sha. Eh, da zai karye kuma shi kenan sai a kashe abin banza. Allah ya samu dace.
Wal harthi, sannan kuma wasu kayan noma, kayan noma ne suke burge su. To zalika, duka waɗannan mata'ul hayatid duniya ne ko jin daɗi ne kaɗan na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a gare shi kyakkyawan makoma take. Saboda haka waɗannan duka idan Allah ya baka, to ka bi da su ta hanyar da ta dace. To shikenan sai ka mori guda biyu kenan, ka ci duniya kuma lahira ma ka je ka same ta. To amma fa wani idan aka ba shi wannan ɗin shikenan lahira ya rasa gaba ɗaya ke. Allah ya kare mu. Wakala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa in kun mutu za a tashe ku, cewa duk abin da mutum yayi za a saka masa da shi. To fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta yaudare ku, kada rayuwar duniya ta ɗauke muku hankali, ta raba ku da Ubangijinku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku yadda mai yaudara ya yaudare ku ya raba ku da Allah. Wani waya ce ma, wani yar wayan nan ita ce kawai ta yaudare shi, sai awa 2 ba sallah yana ta danna, musamman samari. Shi kuma dan wannan wayan shi kenan. Allah ya sa ya so sabuwar yayi. Wani ya so wannan sabuwar yayi 2020, ko sallah yake yi ma yana yi yana shashafa ta, ana tattare ta. In Allah ya taimake shi yana sallar kenan. Wani abubuwan da zai dura mata duk na saban Ubangiji su za su kwashe shi zuwa gidan wuta. Wani mota, in yi mota to ya dinga kawaye 'yan mata kenan. Mota shi namiji baya shiga sai 'yan mata. An sa bakin gilas duk an rufe ko ina da ko ina. Kowa dai falata gurran na kuma hayatun duniya, kowa da irin nashi. Wani mulkin nan in ya samu shi kenan sai ya zama matsafi, garnaƙaƙin matsafi. Shi sai yayi tazarci, shi sai yayi kaza, shi sai yayi kaza. Wala gurran na kun billahi wane garur, kada shaidan ya yaudare ku. Inna shaytana lakum adu fattakizuhu adu. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce alhakumut takathur, neman yawaita dukiya ya shagaltar da ku, san ku tara dukiya ya shagaltar da ku, ba ruwanku da Allah, ba ruwanku da wannan halal ne wannan haram. Kowa kawai yaki halal yaki haram. Ya ti alal nasi zamanun la yubalu almar'u ma akaza amin alhalali amin alharam. Zamani yana nan yana zuwa, ji manzon Allah, za ka samu wasu ba ruwansu da abin da ya samu halal ne oho, haram ne oho. To wannan ya shagaltar da mutane. Ana nan ana nan mutum ya shagaltu kuma hatta zurtumul maqabir, har gashi nan kuma yanzu sai dai mutum ya ji ana a rufe nan, a rufe nan, a toshe can, an dura shi a cikin kabari kenan. Har gashi ya kawo makabarta ziyara. Allah ce kalla, ba haka ya kamata ku yi ba. Ku shiga hankalinku, ku shiga tetayinku, kalla kenan. Saufa, da sannu, amma za a ɗan daɗe, ta'alamuna za ku san daidai. Tunda ya ce saufa bai ce sa ta'alamuna ba, da ya ce sa ta'alamuna gadan, to kaga ba wuya wannan. Ai kaga suwa sun gani, sun ga waye makaryacin. To amma tunda ya ce saufa, to za a iya daɗewa, za a yi shekara 1000, shekara 10,000, 20, dubu waye diga. To ta'alamuna za ku sani. Summa, sannan kuma kalla, ku daina fa, ku daina shagaltuwa da tara kuɗi. Saufa in kun ki kuma ana nan ana nan ta'alamuna za ku sani. Kalla, ba fa haka ya kamata ku yi ba. Lau ta'lamuna, ina ma da kun san abin da ake gaya muku, ina ma da kuna wa'azantuwa, ilmal yaqin, kuna da ilimi na sakankancewa, da ba ku biye wa duniya ba. To kaga wannan fassara da yawa malamai sun tafi a kanta, ko kuma fassara da aka ce an taɓa samun wasu ƙabilu suna rigima. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa mun fi ku yawa, ba ya ce wata kasur mafil amwali wala auladi ko Waɗannan suna sun fi waɗannan yawa. Eh, to sai aka ƙirga, sai aka ga wannan kabila ta fi wannan. Sai suka ce wai dan sun mutu ne da yawa. Sai aka ce to a je makabarta a ƙirga duk da na kaga wannan ai rudu ne. Nan ba hauka ba ne, wanda ya mutu ba ya mutu ba. Wakala ta lalace wa ma hazihi hayatud duniya, jama'a rayuwar duniyan nan ba komai bace illa lahawun. Eh, kaga wancan ya ce illa la'ibun ko ilamu annamal hayatud dunya la'ibun. Wato a can an dan bata girma ma, wasa ne da zaka dan mori wani abu. A nan sai aka fara da cewa banza ce ita duniyar, lahawu ce gaba ɗayanta. In ka ɗan daddage ne sai ta zama maka la'ibu, ka ɗan samu ɗan wani abu da zai zama maka za ka ɗan mora. Wa inna daral akhira, lalle gidan lahira jama'a, lahiyal hayawan, ita ce rayuwa mai kyau, ita ce rayuwa dawwamammiya. Law kanu ya'lamuna, ina ma da mutane sun sani. Wal akhiratu khairun wa abqa ko ba lahira ita tafi alheri ba, ita tafi dawwama. Amma ina, bal tuhibbuna al'ajila, mutane da yawa duniyar da ya muka fi so. To Allah ka sa mu gane mu yi kyawawan ayyuka domin lahira.